Na ta mai tafi suna mai shewa. To shine nan sai Allah ya sa ma duk littafan 'yan harkar a can yake shigewa. Kowa zai ga wannan wahalan, ga dutse ga sarƙuƙi, kuma in ma ka je ka ɗauko duk abu ya ruɓe. To ai kaga ba ka je ba ma. To shine nan Malam Fauza ya kawo mana irin wannan bayani nasu. Wa hadhihi kutub la tadurru aljahlu biha. Waɗannan littafan wannan ka jahilce su ba abin da zai cutar da kai. Dan baka san waɗannan littafan ba, baka san fi zalal Qur'an ba, kamar da suke gaya mana unguwar Rimi. To ko malam wane ma bai isa ya karantar da fi zilalul Qur'an ba balle Kabiru. In ji shugaban ikwan nan unguwar nan kenan. Eh. Ko malam wane, ba Malam Usman yake faɗi. Ba Usman Koyar ba, Usman Marigayi. To ko shi bai isa ya karantar da fi zilalul Qur'an ba balle Kabiru. To ai mu da mafi zilalul Qur'an bai burge. Amma alhamdulillah muna karanta Ibn Kasir. Da Ibn Kasir da fi zilalul Qur'an sa'ani ne? Kai sakko kasa ba ɗauko tafsirin sa'ani. Alhamdulillah muna karanta shi. To ga wanda yake mana amfani ko muna karanta shi muna amfana. Wancan bai mana amfani ba mu karanta shi ba mu amfana, ba shi kenan ba. Ai abu ne mai sauƙi ko mun ne a ajiye shi a wurin shi. Mu daga cikin dalilin bakin jinin mu shine ƙasan mu ta daɗe ikwan ta riga ta auri mutane suna zama tare. Har manyan malaman da suka fito suka ce sunna sun fito sun yi ikirari ba sa tafsiri sai sun karanta fi zilalul Qur'an. To kaga kenan sun riga sun wanke shi sun tace shi wurin mutane. To amma gaba da gabanta aiko aljanna ta kauta yanzu bawo shi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. To malaman da suke da awas sunna a Najeriya ba su da malamai? To malaman su sun yi magana sun hazzara mu daga fi zilalul Qur'an din. Huta. Ana raba ka da bala'i ne, kai kuma kana sai ka kamo. Su sun fi ka sanin addinin nan, sun san littafin nan sharri ne a ciki. Ka rabu da shi, ka ce kai sai ka kamo. To shine mala yake cewa hadhihi alkutub la tadurru aljahlu biha. Wai dan ka jahilce su baya abin da zaka rasa. Wala yanfa'u ilmu biha. In ka ma san abin da yake ciki ba abin da zai amfane ka. Ilimin ciki ba zai amfane ka ba. Allahumma zidna biha jahalan wa zidna bit tauhid ilman. A ƙasa malam ya faɗi. Yace ya Allah ka ƙara mana jahilci kan waɗancan littafan, ba ma so a kai kasuwa a kai bula ma dai. Amma wa zidna bit tauhid ilman. Amma a tauhidi ka ƙara mana ilimi. In aka mu dan ga cewa ba mu san su ba, oho. Ba su da kima ne a wurinmu, ba su dame mu ba, ba ma so ne kawai a taƙaice kenan maganar kenan. Ba su da amfani, rashin yin su yafi alheri akan yin su. An ɓata tawada ne a banza, an gina al'umma akan ɓata. Aqidar khawarij ne. Yanzu wannan da yake cewa wai na kira shi na zazzage shi daga ɗan tambayoyi ka zo da littafan aqidar ibadiyya kuma ba a ɓoye ba, haka suka rubuta ɓaro-ɓaro. Mazhabar farko a musulunci su ne ‘yan ibadiyya, wato suna nufin dama da muke nazarin firak, wacce ce usul ɗin nan huɗu, wacce ce ta farko? Eh, kun yi gaskiya. An kai komo tsakanin biyun nan. Wasu na gabatar da wannan, wasu na gabatar da wannan, wasu na gabatar da khawarij akan shi'a, wasu na gabatar da shi'a akan khawarij. Haka daban-daban. Shakul Sabin Taimiyya ma yana da magana akan wannan. Saboda in muka kalli wanda suka kashe Usman, ai kaga khawarij. To kaga shi aka fara yi kafin da awar shi'a ta biyo baya. Don haka ta nan za mu kalli shi a haka. In ko muka kalli cewa wanda suke goyon bayan Aliyu daga baya da ya sulhu suka janye suka ce to yanzu su sun ware. Abdullahi dan Abbas ya je musu nasiha su 6,000.
2,000 suka gane suka tuba, 4,000 suka zarce. Wannan su ne khawarijawan da ake magana a jama'a masu tsari da suka yi kansu tsari da shugabanci da aiki sosai. Wancan da'awa ce ta hargowan gari ta kashe Usman. Wannan kuma sun tsara kansu, sun ce aƙida su kenan, sun kafarta wannan, sun kafarta wannan misali. Sun kafarta gefen Muawiya, sun kafarta gefen Aliyu. To kaga in muka kalli ta ne mu ce Shi'ar sannan Khawarij. To ta yadda ka kalli abin ne. Eh, amma in ka kalli abin umuman, Khawarij ne farko. Shi yasa su suke kiran kansu al-mazhabul awwal. Haka yake rubuta a littafin. Suka buga shi bugu mai kyau. Har da hoton wani ɗan Oman, wani malamin su nan. To, ka zo kana yaɗawa, muka yi ma magana akan wannan fa ba daidai ba ne, cewa ka san abin da ke cikin littafin nan ko kake yaɗa shi kaza kaza, da muna so mu san da ilimi yake ko da rashin sani. Ai rajin na sa muku kun ji zance. To ku duba dukkan ba su da malamin da suke komawa gare shi sai Sayyid Qutb. Ko in ce yana daga cikin manyan wanda suke komawa gare shi a cikin littafin. Qala shahid wa da Sayyid Qutb kaza. Ba kawarije shekarsu shine Sayyid Qutb. In ka tsaya taɓa ƙungiyoyi daban-daban, sai wannan ta ce da Ikwan yake, mu ma Ikwan ai mun san shirme ce ai. Su ƴan ISIS ne. A wannan ƴan Jama'atu Jihad ne. A su waɗannan ƴan Hizbut Tahrir ne. A waɗannan ƴan sai su ce a ba da mu ake ba. Wannan ƴan Sururiya ne. Amma kana taɓa Sayyid Qutb, dukkan su za su ɗinke wuri guda. Ka taɓa mai gida duka. Dukkan su za su haɗe. Shi ne sirrin da yasa ake magana kan fitinar Sayyid Qutb. Dan sun ce an matsa mishi. Mutumin da ya yi shahada, wa ya gaya ma? Ka ce kana fata a bai shaka. Gwamnatin Masar ta kashe shi da kama shi da laifin makami da kiran a yi hargowa a kakkashe mutane. Ta ce ta kama shi ta kashe.
Shari'a ya ba da dama a Shari'ar musulunci ya ba da daman a yi mai wannan hukunci.
Na? Eh, ƙwarai da gaske, tun da hannu dumu-dumu.
Faɗa da gwamnati.
Hannu dumu-dumu, eh. To wannan fikirar ta Sayyid Qutb ita ce ake tallata ta ga duniya. Sai ya sa mu gaba ɗaya ka cokal Sayyid Qutb muka aje shi gefe. Baya cikin jerin malamanmu wanda muke komawa gare shi muna ɗaukar ilimi. To wannan shine babban baƙin jininmu ga mutane. Saboda mu ba mu yarda da wannan hanyar ba, su kuma suna son shi kamar mene. Eh, Sayyid Qutb shine sheƙa. Duk ƴaƴa shi ya ƙyanƙyashe su a sheƙan shi, ya ƙyanƙyashe duk waɗannan jama'o'in da na gaya muku. To shine matsayin uba. To ya za a yi ka taɓa musu uba? In ka taɓa shi, ni da ɗan izalan da ya fito ya faɗa, har ya ce mini Malam Gumi Allah ya ji ƙanshi, a tafsirin shi Raddul Azhan ya yabe shi a muƙaddima, ya nuna da shi yake komawa wurin gano fasarar aya. ‘Yan Sururiya dama kullum faɗa suke, kullum aka taɓa shi faɗa suke. Sun ce ai malam wane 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 mai tafsiri na salafiya, kamar yadda suka ce, shi ma da bakin shi ya ce baya tafsirin nan sai ya koma ya karanta littafin shi. Kun ga mu a ƙasar mu an riga an harba mana wannan guba, ta zauna da ram, har ana zama da shi ma ka'ida na ilmantar da mutane Qur'ani. Ina aka kai Ibn Kasir? Ɗauko Ibn Jarir kafin Ibn Kasir. Ina aka kai? Ga mai sauƙi ma nan na Sa'adi. Waɗannan kan tauhidi, sufofi da lafiya da tauhidi Ahlus sunna suka yi gina littafin su. Me laifin karanta su? An fi so a je a ɗauko inda za a yi caji, kuma tafsirin nan ba a kan aƙida ɗaya yake rubuta ba. Yau aƙidar Khawarij za ka ji, gobe sai ka ji shi a aƙidar Mu'tazila, jibi sai ka ji shi a aƙidar Salafiyya, gata haka yake ta yawo saboda babu tarbiyyan aƙida tare da shi.
Wahadatul wujud.
Eh, hadda wahdatul wujud, tarbiyyan aƙidar shi abin sufiya ma duk ya faɗa. Kai aƙidar Shi'a ma yayi saboda ya ci mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma shi fara inna lillahi. Kullu bala.
Babu aƙida yawa, shi yasa malamai suka ce kullu bala'in fi. To.
Su sun san abin, suna yi mana kashedi mu ɗalibai, a mun ce ba za mu bi nasu ba, mu dai mun fi son shi dai saboda kaza. To shi ne shekansu, shi yasa taɓa shi malaman sunna suke ƙarfafa magana kan sha'anin shi, an ce dan me aka masa, akwai sirri ne ai. Saboda duk ƙananan ƙananan ƙungiyoyin na ƙarƙashin shi suka ɓoye. A cikin Saudiya ana taɓa sai ga su sun fara bayyana kansu. Shi yasa su almunajjad da ake ta magana kai, ko ka yadda ko kar ka yadda, mutum ne mai difa'i kan ƙutub a bayyane ba a ɓoye ba kuma. Shi yasa ake ce mai ƙutubi. Me yana ka na difa'i kan shi da wani dalili? Akwai wani malami da yake jami'atul islamiyya, Aljarbo suke ce mishi, Abdurrahman Aljarbo, ya rubuta littafi Atharul Iman, mujalladai biyu. Na yi dacen samun littafin, na duba shi na karanta, kuma littafi ne ƙayyim a wasu abubuwa daban, amma sai na ga a wasu wurare yana naƙalto Sayyid Qutb. Sai abin ya bani mamaki da kyama. A da ina da usulubin muƙabalan mutane kai tsaye, yanzu kawai abin da ya dame ni abin da yake gabana, kowa ya abin da ya gaya mai. A wancan lokacin na je har na yi dacen haɗuwa da shi,
Na kasa.
yana Saudiya ne, Jami'atul Islamiyya ke karantar da littafin a wancan lokacin. Ne ƙoƙarin haɗuwa da shi, shine limami a wani masallaci a nan wurin abin nan, ya sunan abin nan ɗin nan, sunan ya kwanta mini, nan inda za aka ɗan binne waɗansu daga cikin sahabbai, inda ruwa ya zo ya ɗan ɓata wurin, sai aka ɗauke, aka canza musu kabari. Wani ne ya je haji cikin waye je umra?
Sai dai masu niyya akan haka.
Amin amin. Badr shi ne limami na nan. Ya sunan wannan dutsen? Ya sunan wannan dutsen ne? Uhud, Uhud, Uhud. Annabi sassan ya ce dutsen Uhud yana son mu, muna son shi. To yaƙin Uhud, wannan kaburburan da aka yi, yes, shine limami. Akwai masallaci ba nisa da wurin, shine limamin wurin. Don haka sai na samu ganawa da shi. Akwai abokina da yake can, don haka ya kai ni muka samu ganawa, ya ce ina son magana da shi, shi kenan. Don shi ne yi littafi shi yake koyar da su a lokacin. Muka samu zama ne mai bayanin damuwa ta, ga littafinka ya ba mu sha'awa komai, amma kuma ya za a yi kana salafi kana naƙalto daga wannan? Sai ce eh, ya ji bayani na, kuma yana bani shawara da abu biyu. Na farko, in samu kaset ɗin shi da ya yi a Kuwait akan waɗannan mutanen, bai ma'ana kamar yana so ya ce ya yi tarji'i kenan, ya yi duk waɗannan bayanan akan mawkifin shi kansu. Na biyu, har ya tambayi wanda ya muka je da shi ɗin, ya ce ka san wanda za ka samu wurin shi? Ya ce to, amma dai Allah bai bani ikon samun ƙasar ɗin ba har yanzu. Na biyu, in fahimci muƙaddiman shi da kyau. Ya ce zai kawo arna, zai kawo ‘yan bidi'a, zai kawo kowa da niyyan cewa ta yi wanda suka fitini da waɗannan mutanen, wannan salon zai sa su karanta kuma su dawo daidai. Abin da ya ce kenan. Wannan ba lallai ne a yadda da usulubin shi ba, amma dai shi ya nuna cewa ga dalilin da ya sa yi wannan.
Ba dan ya yarda da shi ba, shi ma sai
Eh, yawa ba dan ya yadda ba yadda ya nuna. Amma mutane nawa, tun da ka ambace shi ba ka yi naƙadin shi ba, mutane nawa za su ɗauka cewa na ƙwarai ne? Ya kamata sai ka yi naƙadin shi daga ƙasa. Ala ayyi halin dai an fitinar da al'ummar musulmi. Lokacin da na ziyarci Sheikh Rabi, shi ma mun yi wannan ƙadiyyar da shi, cewa waɗannan littafan sun riga sun ratsa mana ƙasa. Sai ce ba ku kaɗai ba, duniya gaba ɗaya. Kalman da ya faɗa kenan, ya ce duniya gaba ɗaya.
aikin shi.
Sun ratsa duniya gaba ɗaya. Kamar lokacin da Malam Gumi ya fara wa'azi ne kan.